Cewa shi arziki na duniya wannan ya haɗa da fajiri da mai biyayya, da musulmi da kafiri. Shi arziki wannan na duniya kowa Allah sai bawa. Yanzu ka duba ma duniyar ai tafi a gurin kafirai ko? Sai ka samu waliyin Allah, bawan Allah, masoyin Allah, masoyin annabi, Allah yana son sa. Kai yana daga cikin ma wanda da mallau a sama alallahi la abarrahu, yadda zo cikin hadisi, yana daga cikin da zai ce Allah ka yi abu kaza yanzu sai Allah ya yi. To amma sai ka same shi wani ya kwana ba shi da abin da zai ci. Sai ka samu wani kuma shi kuma maƙiyin Allah ne, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da musulunci, ba irin saɓon da baya yi, amma sai ka same shi ya rasa yadda zai yi da kuɗi, ya rasa yadda zai da lafiya, lafiya ce maro yawa. To ta nan za ka san wato shi arziki wannan na duniya na kuɗi, Allah bai kambance shi da mumine ba, kowa Allah yana bawa. Yanzu Ƙaruna kafiri ne, dubi irin duniyarsa, dubi sahabban manzon Allah irin su Abdullahi, irin su Zubair bin al-Awwam, masu dukiya ne. Da ya mutu ya bi gidaje da yawa. Abdullahi Zubair bin al-Awwam ya bi kuɗi ma wadda a cikin matansa ma huɗu kusan kowace kusan dirhami 80,000 ta samu. Gashi kuma waliyan Allah irin sai na Usmanu, irin sai na Bakar Siddiq, duk masu dukiya ne. Yawa sai ka samu kuma ga suna Allah ne kuma suna da ƙarancin abin hannu, don kasancewa shi ta sakaryar Allah ba da duniya ba ce. Kuma yan uwa, ita albarka a ce mutum ya yi albarka ba shine a ga motoci da gidaje da kuɗi a hannunsa ba, sam wannan ba shi ba ne. Inda albarka a ce yanzu albarka ka zo na da wani waliyi, ko albarka ka haddace alƙur'ani, ko albarka ka yi biyayya ga Allah ga manzon Allah, kuma a ce duniya ce? Ai ba zai yi ba. A ce kuma duniya ce? A ba zai yi ba. Inda haka ne da manya-manyan bayan Allah da manya-manyan sahabban annabi da manya-manyan waliyan Allah da hayyo dukiyarsu da hayyo ba a gama raba ta ba. A da dai da duniyar ake saka musu, da hayyo dukiyar sahabbai da ba a gama raba ta ba, mu ma sai mun zo mun ci ta saboda yawanta. To saboda ita duniyar ba komai bace a gurin Allah. Shi yasa a cikin hadisin Turmuzi kaga yake cewa da a ce duniya ta kai kimar fuffuken sauro a gurin Allah, da Allah bai ba wa kafiri moɗar da zai sha ba. To bata kai ba, ita duniyar ba komai bace a gurin Allah.